Duk da yanayi na ibadar azumin watan Ramadan da al'ummar musulmi ke gabatarwa, a yanzu haka 'yan bindiga na ci gaba da aukawa jama'a a sassa daban-daban na jihar Niger, Najeriya. Wannan al'amari dai ya sa mazauna wasu yankunan karkara inda lamarin ya fi ƙamari shiga cikin wani yanayi na tashin hankali. Wani mazaunin garin Kuimo ta ƙaramar hukumar Mariga ya ce tun a ƙarshen makon da ya gabata ne suke cikin wani yanayi na tashin hankali, domin kuwa ko a lokacin da muke magana da shi suna kan tsauni a sakamakon musayar wutar da ake yi a tsakanin 'yan bindigar da kuma sojojin Najeriya.
Muna saman tsaunuka.
Kun haye tsaunuka?
Dole, ko yaƙin duniya iyaka kenan.
Amma dai ba asarar rayuka dai na mutanen Kuimon ko?
Yanzu dai ba mu sani ba, don halbin bindigan nan yayi yawa, an kai awa 1 ana abu guda.
A garin Adunu ta ƙaramar hukumar Fayo kuma al'ummar garin ne ke cikin tashin hankali bayan samun labarin cewa 'yan bindigar sun hallaka mutane shidda daga cikin mutanen garin kimanin 50 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a cikin makon da ya gabata. Alhaji Bakana shine sarkin Hausawan garin na Adunu, ga abin da yake cewa.
Adunu ɗaya aka kai, sauran mutane huɗu ko biyar ne zama shida, sai aka jefa su a rami. Mutane suke hannun su yan Adunu mutum 53. Sai da addu'a tsakani da Allah, gaba ɗaya mun ba mu bacci. Sai gwamnati ta shigo ta taimaka. Ba jami'an tsaro ko ɗaya da suka zo har yanzu.
Alhaji Aminu Ibrahim shine shugaban ƙaramar hukumar ta Fayoko, ya ce hukumomin jihar Niger na ƙoƙarin ɗaukar matakai na shawo kan wannan matsala da ta daɗe ana fama da ita.
Akan gaskiya akwai tashin hankali a wannan gefen Adunu da Ishau da kuma Kwagana. So muna nan muna iya duk abin da za mu yi, abin da za mu iya mu samu a local government, abin da mu kuma za mu iya mu tara a individual level yanda za a yi freeing ɗin wayansu.
To kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai, ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Niger akan wannan al'amari ya ci tura. Haka zalika, ita ma gwamnatin jihar Niger ba ta yi ƙarin haske ba akan lamarin, amma a gefe guda malamai masu gudanar da tafsirai albarkacin wannan wata na Ramadan a nan jihar Niger na ci gaba da addu'o'i na musamman domin samun sauƙin wannan al'amari albarkacin watan na Ramadan.